المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Asabar 24 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1436 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2016 miladiya. Babu mirathil waladi min abihi wa ummi. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما بقي فهو لأولى رجل ذكر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan mun karanta dogon hadisi, to Imam Bukhari na kawo kuma hadisai daban-daban. Wancan dogon hadisin ya ƙunshi ayan Kur'ani ne akan gado. Gado na ana ji tsoron su, babun tsoro na inda an mayar da hankali. Kur'ani komai abu a taƙaice yake. To amma alhamdulillah, Buhari ya kawo hadisin da ya fayyace kowane mas'ala ɗaya-ɗaya daga cikinsu. Allah ya samu dace. Yake cewa haddasana Musa ibn Ismail, haddasana Uhayb, haddasana ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: alhiqu fara'ida bi ahlihi, fama baqiya fa huwa li aula rajul zakar. Ya ce Ibn Abbas ya ce manzo Allah sira da aminci tabbata a gare shi ya ce masu gado, masu nasibi a cikin gado, wanda fara'id shine wanda aka ba su nasibi a cikin Kur'ani, to a ba kowa nasa, masu farilla kenan. Wannan wali abin da yake nufi, mutum ya mutu ya bari iyayensa guda biyu, ya bari matansa, shi ya bari ‘ya'yansa maza da mata. To kalma alhiku fara'id bi ahlihi, wannan lokaci uwa ita tana cikin fara'id, a ba ta kaso ɗaya cikin kaso shida, fara'id nata kenan. Lokacin ya saura matansa, a ba su tumuni, ko su huɗu ne, a ba su kaso ɗaya cikin kaso takwas. To su ne abin da ake kira fara'id a nan. Uba a ba shi kuma nasibi a daga cikin kaso ɗaya cikin kaso shida. To lokacin maza ya yara maza da mata su ne za a ba su zakar misal hazin musaye ne, i kasance namiji idoki biyu, mace doki ɗaya. Kalma alhaiku fara'id shine waɗannan nasibin da za a fara baya na uwa da mata, da kuma lokacin uba shi mai yana da nasibinsa nan. Don da ba maza ne a cikin 'ya'yan, to ba zai zama yi asaba wurin. Ina fata kuna gane wannan karatu. Tun da akwai 'ya'yan a cikin mamacin, to uba zai bi layi ne doki nasibinsa. In ya doki nasibinsa, to yara za su zo misla hazi zakar, zakar misla hazi unsayin, she kuma su raba bayan an ba kowa nasibinsa. Shine wannan abin da ake nufi a nan malam. Alhaiku ku bayar fara'id kowa da nasibinsa, bi ahli abadu nasu, uwa a bata nata. Dama uba uwa ba ta wuce ɗaya daga cikin shida, shi ta kuso kuma wani lokaci kuma shi ta zo ɗaya daga kashe uku.
Haka na uba ikan doki ɗaya daga cikin shida, kuma yakan zo ikwashe dukiya baki ɗaya, yadda za mu zo akan hajib. Ban da wannan kuma mata sukan doki ɗaya daga cikin 80, takwas, kuma sukan zo ɗaya daga cikin menene, huɗu. Na fata an gane. Fama bakiya fahuwa li aula rajulun azzakar. Abin da ya saura kuma ya zama na aula wanda zai doki wannan gadon shine wanda ya saura menene, namiji idoki asaba. To wannan fahuwa li aula rajul zakar a nan sha koma can. Misali, mutum ya mutu ya bar uba, ku ringa rubuta don ku gane, ya bar uba, ya bar matansa, amma bai bari 'ya'ya ba, ya bar uwa. Na fata an gane. To ya za a yi? Sha ba uwa nasa, saboda in bai bari 'ya'ya ba, to uwa sha ba ta uwa kaso ɗaya daga cikin kaso uku, sha ba mata a kaso ɗaya daga cikin kaso huɗu, abin da ya saura shi uba ya ɗauka, shine fahuwa li aula rajul zakar. Na fata an gane. Misali da yake naka baku a nan wurin. Allah ya sa mu dace. Na mu ci gaba.
باب ميراث البنات. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه قال: مرضت بمكة مرضا فأشفيت منه على الموت، فأتاني النبي صلى الله عليه وسلم يعودني، فقلت: يا رسول الله، إن لي مالا كثيرا وليس يرثني إلا ابنتي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قال: قلت: فالشطر؟ قال: لا. قلت: الثلث؟ قال: الثلث كبير، إنك إن تركت ولدك أغنياء خير من أن تتركهم عالة.
خير من أن تتركهم.
خير من أن تتركهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة إلا أجرت عليها حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك. فقلت: يا رسول الله، أأخلف عن هجرتي؟
أخلف.
أأخلف عن هجرتي؟
A shikagiya a
أخلف عن هجرتي؟ فقال: لن تخلف بعدي فتعمل عملا تريد به وجه الله إلا ازددت به رفعة ودرجة، ولعلك أن تخلف بعدي حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون، لكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. قال سفيان: وسعد بن خولة رجل من بني عامر بن لؤي.
Ya ce babu mirasul banat. Banda hadisi can da Allah ya banda ayan da Allah ce yusikumullahu fi auladikum lidhakar misla hazil unsayin, umuma kenan. Mata sun shigo. To za a ware kuma abin da ya kasance mata su ma suna da gado. Ku bari waɗannan da'awa kasan Turai da wasu munafikai cewa musulunci bai ba da hakkin mace ba. Annabi musallallahu alaihi wasallam ya tar da al'umman maguzawa, Kureshawa, Larabawa da ko ta ina ma mace ba kowa ba, ita ba doke ta komai ba. Har yanzu wani wurare ba doki mace komai ba. Mace ba komai ba ne. In ba kwanan na aka daina waɗannan abubuwa da mace a ƙasashen Larabawa da ƙasashen wanda ake jahiliya, mace an aure ta wali in ba an sa da ta ba samu mutuncinta ba, to tashi hankali ya same ta. Ko muna yara, inda an yi biki shekaru 50 da ya wuce, in mace an yi biki a gidanku, inda aka kuskura aka je angon ya sadda yarinya ba samu guturcin ba gangini ba, to gidanku ku ila yawmal kiyama ce gidan fasikai ne. Don haka ma wasu masu zafi Larabawa shi su kashe kanwansu cewa ba sa so ar, ba sa so a zargi gidansu. Zai yi mace yarinya ta ɗauki kaya ma gutunci ta kau. Duk an irin waɗannan. Akwai addinin da ya so mace, ya sarkake sha'anin mace kama addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin jahiliya birne yarinya da rai ake yi, a birne ta da rai. Yanzu ba ana mangana ba, matan da suna gan kamar aikin gwamnati ko fita yi musharaka da Maza shi na abun ji su karanta dalilin da mace ta fita kasan Turai tana ciniki. Ba yaƙin duniya farko da biyu ba ne mata suka zuba su ba sai saraka ba? Mata suna na ba su da abun da za su yi, ba wanda yake kula da su. Ba don haka ne mata suka yi musharaka da aiki ba. Ka fita kana zuwa wajen aiki, mace kuma kowa da makullinta. Kana da makullinka a jihu, mace tana da makulli a jihunta. Ku tafi ku je ku hadu da yamma, ku ce Allah ku hadu a daki, ba mai shara a daki. Wannan shi ne cigaban da ake damu. Amma addinin Musulunci ita ta ba mace garanti, don ba wani mahaluki a ban kasa mace ne ta haife shi. Mace ita ta haife kowa, ko annabawa ne. Tarbiya uwa take da tarbiya wanda ya fi kowane irin aikin gwamnati. Ta kula da gida. Shi sa Allah ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. A ba su wurin kwanciya, a ce da su, a kula da lafiyansu don su kula da tarbiyan yara. Su suke da aiki fiye da kowane irin aiki. Amma yanzu an ce idan shi an dan aiki nan, abin da ake nufa dan aiki haƙƙi dan adam nan, ma'ana a tafi ita mace ta sa zozoro, ka sa zozoro, kana tafiya cici da ita, ka yi maili ka yi mata mangana, ita ta yi maili ta ma mangana, sirara kuna tafiya. To shine yanci dan adam. Ko aikin botan kasa, ku je a yi maku, ku yi zerin gwano, ta durkusa ka sallaka ka je can, kun zama uwa da uba da a sallaka. Waye lokaci an ci gaba. Ita mace ne ba irin ka ba, ka tuka danne ta ka wuce, ita mata danne ta ka wuce, duk kuna wando ɗaya, uniform ɗaya, kun zama yan Najeriya, kun zama yan halal, kun waye, kan ku ya waye, kan kyan ya waye. Ana son yanci amma ba na fasikanci ba. Ana son mutum san yanci haka, amma mutum da zai lalace al'umma, me amfanin sa? Kurashawa haka suke, mutane haka suke, kauyuka da mace ba komai ba ni mutum. In ka je kawai da mace gadonsa ake yi. Gidanku an doki kanwanku an ba gidan wani, to su ma sun tashi she kun karɓa gidansu. Musanya ke yi mala. Lokacin da aka yi legima da kanwanka nan, she kuma ita mata yi yaji a can, in kanwanta ta zo gida sha mar da ita. Haka ake musanyen gado ake mace. Addini ne ya zo ya hana duk waɗannan abubuwan. Ba za a ce wai addini wai baya ba da hakkin dan adam. Tsirara tafiya a ringa zazzare do a cikin jama'a ana faɗa manganun banza shine i nuna hakki. Menene hakki? Yaushe aka san hakki? Ita mace tana da karamci. Mace ne ta da take Allah Ubangiji ya fifita ga to sai ga rahama ga aikinta. Ko annabawa ne wanda Allah ya fifita su, mace ne take tarbiyanta da su suna yaro. Aza ce musulunci bai abin nan ba. Banat suna da gadon su. Yake cewa haddasana al-Humaidi, ina fata an gane. Humaidi shine Abdullahi ibn Zubair ibn Isa, ina fata an gane. Abdullahi ibn Zubair ibn Isa, ina fata an gane. Yake cewa haddasana Sufyan, Sufyan huwa ibn Uyayna nan. Ya ce haddasana Zuhri, Zuhri huwa Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, ina fata an gane. Manyan malamai kenan. Zai shiga kasuwa shi sa auduga, don abin da yake wucewa mafi yawa shi haddace surutu. Ai munan wani ya tashi da safe, ina ga izagiya ma ya kasa haddace shi. Sannan an magana ce yau ne, yau a ba yau, yau na kowa ne. Na fata an gane. She ce akhbarana Amir ibn Sa'ad. To ku ga Amir ibn Sa'ad kafin a haife shi ne, don kar wani zo a ji shi zo ya ce ai akwai dansa namiji. Kafin a haifi Amir bin Sa'ad kisan ya taso. Sa'ad bin Abi Waqqas kafin a haifi dansa Amir, wani kisan da za mu karanta ya faru. Kar ɗaya daga cikin ku yana nan yana gengedin sa a gama kuma ce a to ai lokacin da ake mangana ya ce ba shi da 'ya'ya, eh akwai dansa Amir wanda ya ruwaito a gunsa wali. Ya ce Amir bin Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi kal, shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce an je Fato Makka a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam buɗe Makka. Duk wanda yake so i gane addinin mu, addini ne mai rahama, addini ne mai tsafta, addini ne wanda ya san ya kamata. Annabi ne wanda ya ji alkalmin Lauhi Mahfuz, Allah ne ya zaɓe shi sallallahu alaihi wasallam. I karanta irin azaban da Qurayshawa suka ma shugaban talikai, kuma shi karanta Hudaybiya, sulhun da manzan Allah ya ma mutanen Hudaybiya, kuma da ya buɗe Makka, me ya yi ma mutanen Makka? Ba abin da ya masu in ba rahama da tausayi ba. Allah ya sa mu dace. Ya ce maritu bi Makkata, ya ce mun je Fato Makka, shi na yi rashin lafiya.
Fa ashfaitu minhu ala mauti, na kusa mutuwa, na kai gaya, ina sama na tafi. Kar wani fa ashfaitu na warke, a'a, na kusa gaya, na kusa in bar duniya. Fa atani annabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya zo mun ya'uduni, ina kawo mara ziyara dan ku gane ku sharin kwanan mutum ka gan shi na da lafiya ne, ba gan shi ba shi ba abin da ya dame shi. To abin da ya sa sahabbai suke son shugaban talikai mu'amala ma manzo Allah salai kan ga ziyara sahabbai san ba su da lafiya, shakuwa suke. Amma mun ga juna to akwai lafiya. Za a ga mutum talibin kamar an kai shekara ba a gan shi ba, ina zuwa karatu ya ce ba gani yau ba, ai ka gani yau, an gani yau. Ma'ana mu'amala, mutum wani wali babansa zai rasu ko mahaifiyansa ba ma kun sani ba. Lafiya ku haɗu, in ba lafiya oho, kowai kama hanyarsa. Wannan ba ajini ba ne. Wani daga zuwa gidansa maka ce Allah ya jika iyaye, wani abu ne daga wannan lokacin ƙauna ya shiga zuciyarsa kenan. Amma wannan mu'amala maguzawa ne, a zauna ba wanda ya damu da juna, sha hadu a ce Allah wa ayi salamu alaikum, wannan cin baya ne, ba wayewa ba ne. Na fatan gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai ma Sa'ad ziyara, don Sa'ad yana daga cikin matasan da suka musulunta Makka da Zubair bin Awam. Waɗannan sun je suna yara suka musulunta, ba su kai shekaru mai yawa ba. Waɗannan bayan Allah da kuke jin sunansu. Yake cewa fakultu da manzan Allah ya zo ma ziyara kuma ya ce na kusa, na ga alama ma mutuwa. Fakultu ya Rasulallah, she ya tambayi manzan Allah, inna li malan kathiran, na da dukiya mai yawa ya Rasulallah, na da dukiya. Walaysa yarisuni ila ibnati, ba wanda zai gado na she mace ƙwaya ɗaya. Ya za a dukiyan bari mata ita kadai? Afa tasaddaku bi sulusai mali, in doki kashe biyu in bayar, in bar ma matan ɗaya, yan mace ɗaya, yarinya in bar mata ƙwaya ɗaya. Ku ji jawabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da ya mace ƙwaya ɗaya kuma ga dukiya. Shine ke shawarce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, i doki kashe biyu a cikin dukiyan i ba sadaka, kashe ɗayan i bar ma ita yarinyan mata yarsa. Qal la, manzo Allah ce a'a, ba haka ba ne. Na fata ku gane, ku ji karatun, ku ji karatun. Manzo Allah ya ce a'a. Qal fa qultu fa shatrun, za a bar mata rabi dukiyan, a bar mata rabi. Qal, manzo Allah ya ce la, rabin yayi kaɗan. Wali ku ji karatun shugaban talikai. Lokacin Sa'ad bin Abi Wakas mace ɗaya, yarinya ɗaya, yarinya ɗaya take da shi, yake da ita. Shi na so yi wakafi ibada sadaka, rabin kuɗin, rabin kuɗi saura na ita yarinyar ta gada. Rabi a ba da sadaka, rabi a bar ma yarinya. Ya ce sam, rabin ya yi kaɗan. Wa ake so a bar mata? Ya mace. Hai jama'a, fahimci addinin namu. Addinin namu ba addini ba ne na kawai yadda aka gani dama a faɗa. Duk wanda bai karanta addini ba, ya dan yi boko, ya karanta tsarin bature, to idan na ta nan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da baka san shi ba, in baka san addini ba, kar ka sa baki a ciki. Amma ba taba halittar mahaluki a ban kasa wanda ke rahama irin manzon Allah, babu shi sallallahu alaihi wasallam. Karatun da muka wuce a can sati inda ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga al'ummarsa Madina sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya bar duniya ana bin shi bashi, izo guna zan biya. Haka muka yi karatun satin da ya wuce. Duk mutum da an bar masa bashi, izo gun mu zan biya. Amma duk wanda ya bar dukiya a ba iyalansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yanzu ƙasashe Afirka nawa ne suka ci bashi a waje aka sake danne masu? Ka gansu kama a cikin kaburi suke, bashi ya masu yawa. Ba arzikin kasan kuma je a kwaso. To shugaban saliki sallallahu alaihi wasallam a baki ɗaya Madina, don wanda ya bar duniya baki ɗaya, ba wai ba Kureshi ba, duk wanda ya mutu a Madina, inda musulmi ne ko ina ina, wallahi in ya mutu ya bar bashi, manzo Allah shi zai biya sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba an ci gaba ba, an waye ba, ba siyasa ake yi ba. Kana tare da mutum faci ɗaya, Ka ta tura, ka ta goyi bayansa, ka rabu da dangi, ka rabu da kowa, ana ta zazzare ido, in ya ci she ƙyale ka, ka ta yi wallahi tallahi. Shi kuma gida gidaje da motoci zuba da kai wuce, shi ku fara zuwa raji kuma ana zage-zage. Abun baya cikin zuciya, ba sa cikin zuciyansu masu rayuwa. In abin na ne jari hujja ne. Annabi musallalo shi ne mutum mai rahama. Ku ji ya ce abin nan, ya ce rabi ya yi kaɗan. Kal shi Sa'ad ya ce kultu a sulsu, zan doki in kasa dukiyan kashe uku, in doki ɗaya in ba sadaka, ɗaya guda biyun aje mata. Me manzan ya ce a sulsu kabir, ya ce uku ma ya da kashe ɗaya a cikin kashe uku ka bayar, kashe ɗaya a cikin kashe uku ne ya yawa. Ma'ana na nufi a bar mata dukiyan. In na kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, ya ce in tarakta waladak, ka bari 'ya'yanka agniya khair, a bar su suna da wadatan da kake da shi, ana kuɗin halal, kuɗin halal a bar masu, to yafi min an tatrukahum, a bar su alatan, a bar su fakirai, ya takaffafuna nasa, suna roko mutane. Yanwa dukiya wani abu ne wanda Kur'ani ya yarda da shi, addini ya yarda da shi, suna manzala ya yarda. Dukiya na kula da dukiya ne, ba sakaici akan dukiya. Ku gane wannan abubuwan da suke faruwa a nan arewa game da ƙone kasuwanni. Ina son kira yanwa yin abin da ka gan dama a kasuwa. Mutum tashi shekara 30, shekara 40 ina neman dukiya, amma saboda sake da sakaci ba yau ba ne ake gobaran a kasuwa, kuma akwai sababi. Kuma mu shugaban talikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kar mumini a cije shi so rami so biyu ko so uku, an cije ka so ɗaya yi maganinsa. Yan wawan da kuɗinsu ya lalace a kasuwa da ya ƙone, ya Allah ka yafe masu, ka ba su dukiya mai albarka, kamar masu musanya mai albarka. Amma muna da nasiya, sakaici da rashin kula ba nasu ba ne. Dukiyan ya halaka naka ne, in ka halaka duka Allah zai tambayanka. Malam har yau wali ka je kasuwa, mutum ne ga wayan wuta, wayan wuta ga wayan ai majansa haka. Kuma tun lokacin Mala Bakar, gwamna Bakar Rimi aka sake gina wurin. Kullum abin da yake kawo kasuwan wuta ne, duba dukiyan da ya tafi, kuma ba wanda ya isa ya ci da dan wansa ibari. Kwanaki da aka yi wannan nasinga da muka tafi, billahi lazim ba mun kewaye mu masu gyaje, mun gan wani daki haka, katu yana dafa shayi, roshan ya kai haka, wanda zai iya tashi a cikin tsakiya mutane. Me yasa ne ba za a yarda ba a doki zamanin wayo a birne su, a fito da su, kuma ya zama ne akwai lokaci a doki ma'aikacin NEPA wanda ya yi taka'uri ya zauna a bashi da yamma ya kashe kowane irin wuta. Babbar wuta na kan wuta ba ne NEPA yake kawo wannan tashi hankalin ba. Kuma nabi mu mai rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum kare kwana akan wuta, ya gaya mana wannan, duk addini mu ya gaya mana wannan. Wallahi malam ka kwana kan wuta, wata na NEPA kawo ka ga yadda gidanka zai tashi. Gano ne mu lannan mu yi kuskure muka bari wuta da aka kawo NEPA, wannan koyin fallewa yi da ya fada kan su ma gobar za a yi. An gaya mana wannan addinin, amma wallahi malam ka sake zuwa wajen da aka yi gobar za a gan wayoyi suna nan. To an manta kenan, an sake dawowa an gina sha sake yi. To wannan laifin hukuma, hukumar igina wannan dukiyan da ake da shi da harajin da ake karɓa gunsu, a gina kasuwan mana, gina na zamani. Ku je Togo ko Benin da sauran gari ne ba su kai Kano ba. Togo ana da wani kasuwa na kira Asgame, hawa hawa ne, sha gina zamana ɓoye wutan ma ai ma kowa a bashi. Amma nan filin da muke da shi ya kadan, ba za a gina hawa uku hawa biyar ba, a gyara masu ba, albashi a ba su ba, a ringa karɓa albashi. Shi daga baya tara kuɗi asusu. So nawa ne gwamnati tara kuɗi, waya tara kuɗi a ringa gwamnati bai na neman sadaka, a zo a taimaka, a tara kuɗi a ba su, shekara suna ta kuka. Wannan durashin tsari ne wallahi.
Gara ji tsoron Allah da gwamnati da 'yan kasuwan, a ji tsoron Allah da kuma manya su shiga cikin wannan harkan, a gyara kasuwan, kuma mutane a kafa doka, ba yadda za a yi dan adam a bar shi da doka. Ko kuna da bayani? Ana so ku kyaye 'yan kasuwa mafi yawa a ƙyale su haka, wala a ƙyale su haka, suna so a ƙyale su haka. Wani irin nefa yanzu kuma ce masu nefa sun ce ba su ba ne, to aljanu ne zai yi kuma tuka-tukan da daddare ba wanda ya tashe shi. Na fata Allah za a tosaya masu, Allah ka tosaya masu, kuma gwamnati shiga cikin dubu-dubu kafa doka. Abin da 'yan kasuwa suke jin tsoro, in gwamnati zai gina, shi ya gina ibiyo annu kan karamar hukuma, shi ya doki 'yan siyasa ya saka, shi ya kori 'yan kasuwa. Legiman da ake yi kenan. Kuma Allah baya son zalunci, wanda baya kasuwan ba dole a doki kasuwa a bashi. Kuma za a gina bar wajen wucewa mota. Gwamnati kuma jama'a duk naka ne, ba wanda yake dan siyasa ba, duk kowa naka ne. Duk wanda yake ƙarƙashin mulkin ka naka ne, Allah zai tambaye ka kai. Kaga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka su ji tsoron Allah. Gobaran ya isa ka mu doki sababi, Allah ya tosaya mana. Ka ga dukiya kenan. Ike cewa innaka in tarakta waladaka agniya, ka bari 'ya'yanka mawadata, khair min an tatrukahum ala, ka bar su fakirai. In ka bar su fakirai me za a yi? Ya takaffafuna nasu, za ga suna roko. So nawa kake zaune shi ga mace sun yi jere da 'ya'yansu suna neman abin da za su ci, ko ya manta da su. So nawa za a gan wannan malam wali. Wa innaka lan tunfiku nafakatan, kuma ka sani kai Sa'ad, in dai ka yi ciyarwa, kowane irin ciyarwa ne a iyali, ila ujita alaiha, sha baka lada. Malamai, duk mutum da yake ciyar da iyalinsa, i tabbatar wannan ciyarwan sadaka yake bayarwa. Amma wani zai ba iyalinsu a tsaba, zai ba su shinkafa da wani abu, she je kasuwa. Ya je can dab da azahar, she je wani kantin da ake dafa abinci, she kwance mazaginsa ya zauna, i ci, i koshi, i gyasa, i sha lemu da Pepsi, iyalinsa suna gida. To ku ji abin da ake fada, iyalan da ka bar su gida, ka ba su abincin kirki, sadaka ake bayarwa. Ba wai rowa zaka masu ba da sharri. Wani wali zai fita, she ba su abincin. Ina da dukiyan fa, she ba su shinkafa, sabage shinkafan, ina da kuɗin sa a tuku. Akwai abinci, sun san ko ina da ake dafa abinci mai kyau. Akwai wajen tuwo, akwai wajen shinkafa, akwai wajen sakwara, akwai yan tsiran na ije ci. Shi sa baya zuwa da wuri, kafin zo baya sallah isha ya sha kunu, ya hada fuskansa. Iyalai kuma suna gida. Yadda kuke haka matan suke. A ta bala'i a gida. Kuma kai da kwanciya ka layu malkiyama, zaka iya sake su duka ne? In kana da bala'i, su ma sun fi ka bala'i. Mata ne duka ba za ka isa ba, duka za ka iya rayuwa ban da su. To ka ɗauki hanyar za ku zama lafiya mana. Ike cewa wa innaka lan tunfiku nafakatan ila ujita alaiha hatta lukmata tarfa'uha ila fi imra'atik. Daidai dai lukma ɗaya mace za ta sa bakinta kana ladan. Mala kwajin da ya kai wannan rahama. Lada fa za a rubuta maka. In dai iyalanka suna ci abincin gidanka na ga abin da za su yi. Allah ya samu dace. Fakultu ya Rasulallah. To bayan ya tambaya ga manzo Allah bai ce bai su komai, ina sama mutuwa zai yi. Ce ya Rasulallah, a ukhlaf an hijira ce, yanzu shikenan zan mutu ne, kuma na mutu maka hijira ne ya lalace kenan. Don ka'ida ne, duk mutum da ya hijira bari kasansa, to ba so i mutu wajen da ya hijira. Ya mutu wajen da ya hijira, lada ya rushe. Shi sa gazwat Hunain da aka zo, labari ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina suna tattaunawa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki dukiya ba mu'allafat qulub, yan Qurayshawa da suka yake shi ba su musulunta ba, wasu su musulunta amma musulunta gyabu ne. Manzo da yake duki duniya, abun duniyan baki ɗaya ba Qurayshawa. Ku ji wannan ajinin akar makalla. Baki ɗaya Qurayshawan da suka yake shi, suka fita da shi a kasan, a garinsa da aka haifa, suka bi shi Madina, suka fasa masa kai, suka ciro masa akori, suka kashe masa faffansa. Ya zo Hudaybiya aka sake madda shi. Da ya shigo Makka, shi ya yafe masu. Suka bi shi zuwa yaƙin Hunaini, aka samu dukiya, shi ya doki dukiyan ya ba su. Shi da Sahabansa su koma Madina ba komai hannunsu. Jama'a, a yi karatu kafin a taba jini, a yi karatu, ku yi karatu ku san suwaye sahabai, ku san suwaye annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku bari ƙananan munafikai wanda ba sa karatu suna sake harshen su da shanin addinin Allah. Na fatan gane, ike cewa ya a khulaf an hijira ce, yanzu zan saya kenan, mutuwa zai kama ni. Ina sai ji labar tun da ya tambayi manzala ya shiru, ina saman mutuwa zai yi. Don za a iya ba da manzala labari. Manzala su nawa ne ba da labari sallallahu alaihi wasallam abin da aka sanar da shi. Wata ana zuwa Uhudu, ana zuwa yaki, fagen yaki ake tafiya, ya ji wani ina waƙa ina ƙarfafa tafiya, shi ya ce Allah ya ji kansa, an sanar da shi. Eh, mu akwai abubuwan da Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ligiman da muke yi da wadancaninku cewa sanin Allah da sanin manzo Allah gaibi duk da suke, wannan shi muke kariya, muce ba daidai ba, gaibin ba ɗaya ba ne. Allah shine Allah, annabawa bayinsa ne, amma Allah ya fifita su fiye da komai. Ba za a hada ilimin Allah da ilimin annabawa ba, ya sanar da su gurgudu abin da yake so ya sanar da su. Amma ka zo ka ce kawai kana nufi son annabawa kenan, ka ce sun san gaibi kamar Allah, wannan ba daidai ba ne fa jama'a, gulu ne wannan, ba kuma ba ƙauna ban taka aya kake. Do aya Qur'an me ya ce? La ya'lam menene? Kul la ya'lam menene?
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Wala a'lam gaibi she menene? Eh to Allah da nassin Qur'ani shi ke fara da kansa.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت.
Wannan ne, wannan shine aya, amma ba a fahimta. Kana tara jahila ce manzo Allah ya san komai, kana magana ce wai kai ba ka san manzo Allah. A'a, ka tsaye rushe addini ka ce kana son manzo Allah. Haka ake rayuwa ne sallallahu alaihi wasallam. Allah shine Allah, mu bayinsa ne, kuma ya fifita annabi fiye da kowa. Ka saya nan, wannan shine addinin. Annabi dai annabi ne, shi da kowa ba ɗaya ba ne. Shi sa mai yabo yake cewa li Ahmad khairul alamin makanat fama ablagu ilmu fihi annahu bashar wa annahu khair haqqi kullu. Ya fi kowane wakan kuna karantawa, kun san me ake nufi. Amma daga baya kuma ku so ku daidaita Allah da manzon Allah, cewa shi mai san gaibi, ya san komai. A Allah ne fa ya sanar da bayinsa wanda yake so a gaibi, wanda ya dace. Amma ka hada gaibi Allah da gaibi manzo Allah, kai ma ka san kare kake yi, kawai ligima kake so ka kawo wani addini ba daidai ba. Kuma ku zuga wawaye, eh ba a san annabi, an ce annabi bai san gaibi ba. Haka ake yi na jama'a. Don manzala da mutanen ba zai zama dai bai lamar kiyamata. Allah ya fifita shi. Manzala sallallahu alaihi ya fi kowane irin mahaluki sallallahu alaihi wasallam, amma ba za a hada shi da ubangijinsa ba. Ubangiji shi ya hace shi, shi kuma ya ce a so shi. Wannan shi na jini.
Suna kafa hujja da wata aya.
Cewa me?
Huwa alal ghaibi bi dhanin.
To me ake nufi haka? Ba mu gane ba.
Wasu su ce wai annabi ba mai koran gaibu ba ne.
Eh, amma gaibin nasa ne, gaibin nasa ne. An tafi fage yaki, na ji na cikin Buhari fa. Abun wuya na Aisha ta sinke da kuma ya kwanta kai shi da aka rasa sallah ma, abin da za a yi sallah su ba ruwan ma babu. Aka tashi da kuma aka ga abun wuya, gangan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ne. Akwai lokacin kuma Allah sanar da abu kafin ma abu ya faru. Wata ne ya zama a cikin mimbari ya ce ku tambaye ni abin da kuke so, ma dama ban tashi daga nan ba. Tun sallah asuba har sallah ishe yana ba su labarin abin da zai faru. Allah ne ya yi masa wannan. Amma hada gaibin Allah da bayinsa, wannan kuskure ne jama'a. Na'am. Yake cewa
Lan tukhallafa ba'di.
Lan tukhlafa ba'di, ya ce ba za a bar ka ba, zaka rayu, saboda an sanar da shi. To wannan shine gaibin da Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Sa'ad ya gaya masa shikenan mutuwa zan yi. Ku gane karatun fa. Sa'ad yana so ya ji waje annabinsa sallallahu alaihi wasallam, tunda ya tambaye shi ni kadai ne zan bar duniya ne, zan mutu kenan. To Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah yana sanar da Sa'ad ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba. Manzo Allah ya faɗa ne, ina faɗa ne abin da aka sanar da shi. Ya ce Sa'ad ba za ka mutu ba yadda kake saman rayuwa za ka yi. Kuma zai sake gaya masa abin da zai yi nan gaba. Sa'ad ya ce ba mutuwa za ka yi ba. Fata amal amalan turidu bihi wajh Allah, ya ce za ka rayu kuma ka yi aiki, aikin kuma za ka yi shi don Allah ne, shale saka man.
Wala duk wanda Allah ya gyarabe shi na aiki ba dan Allah, sunansa gawa. Sai an gaya muku talibai, kar wani ya dan haddace aya biyu aya uku ana masa kabbara ita hura hanci iya abu babu Allah ciki. Shiriya in baka kula ba har ka mutu ba za ka gani riya kake yi ba. Eh, kuma ka mutu ba ma Allah dole. Allah abin da ka samu mutu yana riya saboda riya ɓoye yake. Don yi mutu yayi wani abu an masa kabbar shi ke ta kwashe ta kwashe kwashe. Kaga abin da Allah ya faɗa, eh, manzo Allah ya faɗa ya ce fata amala amalan turidu bihi wajh Allah. Da aikin da zaka yi ba dan Allah kake nufi ba, wala aikin banza ne. Mutum ya ringa kallo don ka dan haddace aya biyu aya uku ana ma kabbara ka ringa hura hanci kai kadai ne, ba aunawa ba ka ce Allah na daina. Shi kullun nema ne riya a yi abin da za a burge mutane, ka yi kaza a burge mutane, ba ka lissafi a kanka, ba ka ganin kai za ka iya kuskure, ba wanda baya so a yabe shi, amma ka bi sannu wajen aikin Allah. Ka ringa kaɗe ta da Allah, ka yi trafi kana kuskure. Amma mutum don abin da Allah ya baka dukiya ne ka yi riya, ko kuɗi ne, ko kai basarake ne, ko dan siyasa ne, ka samu mulki ka ringa taka kowa, ka faɗa abin da ka gani dama, aiki ma ka yi ba ka yi shi ba, ka faɗa ka yi shi, ko mai riya ne. Eh, sannu ka gane ya ce illa izdatta bihi rifa'ata wa daraja. Zaka rayu in kuma zaka yi aiki abin da aikin kana yin shi ne dan Allah, kuma Allah ya maka ɗaukaka. Shi sa rayuwa roko Allah ake, rayuwan ke karu. Ba nema kawai mutum ce e mutu yanda wasu jahilai suke shahada shahada shahada, haka ake yi ne. Akai shahada ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam durja ne shahada. Manzo Allah ya ce ba na so mutuwa fuja'a, in ya zo marhaba. Amma waɗannan yara ce wai ai shahada, a dora ma yarinya bomba ce ta je da ta shiga aljanna, kongo ba za ta shiga ba. Haka ake mutuwa ne? Ka sa yarinya ka yaudare ta, to yarinya ma ba ta yaki tuku, ba mace ba kallafa mata yaki ba. Ka sa abin da waɗannan yaran suke ba jini ba ne. Yarinya ba ta yaki, mace ba ta yaki. Ya za a sa yarinya bomb a ce ta shiga aljanna? Ta je aljanna ina? Aljanna nawaye? Ba janna na Allah ba. Ita menene ta je bomb tashe ta kuma wai ana son aljanna ta wace ce? Ummu Sulaim ta doki abun wuka tana tawafi tare da manzo Allah, za a ji gaza Hunain, arna sun ce za su kashe su zo su yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ta doki abun haka, abun da za a soki fagen yaki, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi gobe mun haɗu yan gunan ga kayan zam yaki arnan da manzo Allah ya ce san mace ba ai ba ku da yaki, ba ku yaki, yaƙin ku shine umra da haji. Ka doki yarinya ka sa mata bomb, ba ta san komai ba, ta je ta tada bomb jikinta ya kaca kaca, ka ce kuma kana bata bishara a janna. A janna ba annunka yake ba, a janna ba annunka yake ba, annu Allah yake, kuma Allah ya sara yanda ake. Addinin ba na wasa ba ne. Duk wanda kake gan suna sara wannan, su je wajen jama'a su kashe mutane, su kama mutane, ba an fara yi ba. An fara irin wannan kama mutum a zo a yanka. Gwamnati saya ifahimci abubuwan kuma fuskace Allah. A ƙasar na ima musulmi ne ko kirista, duka mun ce akwai Allah. Kuɗe mu namu addini shi na addini. Wallahi a zuba ido a ringa sata mutane na kashe su fa ko na abu a kasa. Sakacin da aka yi da daina kuma ya adalci. Amma wallahi wannan an yi shi a kasan Yaman ba iyaka. Ana zaune a doki wani a kashe shi, a doki wani a kashe, a kasa gane wani sakaci ne ba. Kuma al'umma ba za su zama wannan sakakan ba. Ba yanda za a yi mutum yana tafiya kawai ga wannan sojan kwanan nan. Me aka yi? Kawai mutum yana tafiya za su ci a zo a kashe shi. Haka rayuwa kenan, a tsaya daga gaske a dinga bincika abin da yake faruwa. Na fatan gane. Wala an la an tukhlaf ba'di hatta yantafi abika aqwam. Ya ce kai sa'ad zaka rayu mutane za su karu da kai su ci amfaninka. Wa yudar menene wa yudarra bika akharun, za a cuta da wayansu kuma. Ma'ana manzo Allah yana ba da abin da Allah ya sanar da shi cewa sa'ad zai rayu, shi zai rushe kasan Faris. Shine komanda kasan Faris baki ɗaya, shine komandan yaki. Sa'ad wallahi lokacin zai hau doki ma akwai basir a tsaye zai hau doki je yaki dawo. Akan doki ba zai iya zauna ba saboda akwai basir ya kumbura. Sa'ad shine komanda ya rushe duk kafirci da bota gunki Farisa.
Shine manzo Allah yake bashi labari ana Fathu Makka, kafin ma a zo a nada shi komanda da abin da zai yi, manzo Allah yake ba da labari don Allah ya sanar da shi. To wannan shine gaskiya abu wali. Wannan shine gaibin da Allah ya sanar da shugaban talikai. Shine manzo Allah daban da kowane irin mahaluki. Amma manzo Allah bawa ne, Allah shine Allah. Amma bawan da Allah ya fifita shi. Yake cewa hatta yan tafi bika akwam, mutane za su karu, su karu musulmi kenan. Sa'ad ya saya ya murgushe kafirci. Wa yudharu bika akharun, sha cuta da wasu kuma kafiran da sun ki bi imani da Allah. Lakin shi manzo Allah, ka gane wannan mangaran, shi sa Sa'ad mutanen shi'a ba za su so Sa'ad ba. Ka san su shi ya rushe da abin nan gunki botan wuta, shi ya rushe su baki ɗaya. Daga baya kuma aka mayar da shi gwamna a wurin, a can wajen da ya rushe su ya tabbatar da addini a can fa. Lokacin shi na Umar shi aka mayar da shi gwamna a can a kasan Kufa ko kasan Basra. Aka taro aka zo aka gaishe na Umar shi Sa'ad bai iya sallah ba. Don ku gane, wai bai iya sallah ba, bai iya ruku'i ba, bai iya sallah ba. Ba a ina cincini ma, saboda lokacin ganima na suke ligima da shi. Su so abu manza, shi kuma mai adalci ne. Kuma Allah ya sa Sa'ad in ya ce ya rabu Allah karɓa yake yi. Aka zo aka gaishe na Umar cewa Sa'ad bai iya sallah ba. Shi ya ce Sa'ad dawo, ba wurin ka ba ne. Sa'ad da ya zo abun ya masa ciwo, wanda suka masa kariya shi ya masa addu'a, ce Allah ka saka mu. Wanda suka masa kariya daga baya cici suke sayawa, sun ga shafe yaran mata na masa ihu. Zalunci ba kyau. Sa'ad da ya rushe kafirci gari guda, shine annabi ya ba da bishara wannan labarin sallallahu alaihi kafin Sa'ad ya zo. A zo a ce bai iya sallah ba. Mutum da ya musulunta bai kai shekara 20 ba, ina shekara 10. Ko su ne Makka farko, uwanta taki. Sa'ad, maman Sa'adu ta ce da shi, ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan fita cikin inuwa ba, shi ka kafirce ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta sai a cikin ranar ta yi suma, an kai ta inuwa, an sake dawo da ita. Sa'adu ya ce da shi da karɓi ranki, ina tare da manzon Allah. Birnin Makka kenan. A za ce bai iya sallah ba, ya ce bai iya sallah ba. Addinin fa akwai in kana tsoron Allah ka yi shiru, amma duk za maka jagwalgwale ka yi hankuri. In me da giman da wasu mutane yan sha wali, mutum ya zo abin da shi aske yaye kenan, wai wahabiyawa da yan izala da ahli sunna suna kafirta musulmi, mana su ne musulmi, ana ta kafirta su. A ba karon kallawa. Akwai wan babanmu da mun fito daga sojiya ana wazi mai zafi nan, to suna cin sarka uku, suna cin sarka uku. To shegen matasa suna da ilimin Kur'ani, suna bene ne, amma su sha ake ce da su, ake gaya masu cewa suna cin sarka uku ba daidai ba ne. Zai ce mala mamaki abokanan ku wai sun ce su ahli sunna ne, ce sun soye naman alade sun ajiye wajen ƙarƙashin gadonsu suna ci, amma mu mun ci mushin kaji ana ma ana zagi mu. Na ce baba me ake nufi? Ya ce to ai mu sarka uku muke ci, a ce mun ci haram, su mi suke ci? Masallaci shi su doki sallah, su doki kwano, fi sabilillah, fi sabilillah. Ya ce suna lafiyar sakalo, fi sabilillah da me za ku ci? Ya ce manzo Allah ya hana bara, domin kuke ci, kuna cin wannan haram kuma ku zo ku ce mu da sarka uku ban masa musu bayarwa aka yi. Allah ya sauke. Mu dakata ko mu ci gaba? To sheki cewa ike cewa lakin Abbas ya ce abun bakinci shine sahabin da ake kira Sa'ad ibn Khawla, mutum Madina ne, ya lahu manzala yana tuna shanin sa ya mutu. Kalma ya shine mutum ya mutu a tuna shi. An ka ce yarsu shine mutum ima masa bai giya masa waƙa cewa bakin ciki ya mutu, ya yi hijira ya mutu a wurin.
An yasa an mata bi Makka, ya mutu Makka. Allah ya fi masa. An fi so mutum da ka bari kasan da ka bari don fi sabila, to ka mutu wajen da ka hijira. Allah ya samu gansu ranar tashin kiyama. Wa Sa'ad bin Haula da ya yi shiru ya ce rajulun min bani Amir ibn Lu'ai, ya nuna ce mutum Makka kenan. Allah ya samu gama lafiya. Na fata an gane. Allah ya samu gama lafiya. Ya nuna cewa mutum Makka kenan. Amir ibn Lu'ai da sun hadu da abin nan kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mahallin shahid na.
Mahali shahida a nan wurin ya nuna cewa ita yarinya tana cin gado.
Na'am. Walaysa yarisuni kenan.
Eh, wale sayar shi ne ila menene?
Illa ibnati.
Ibnati shine abin nan.
Na'am.
Ba wanda zai ci gado shi ta mace, ita za ta ci gado.
جزاكم الله. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا أبو معاوية شيبان عن أشعث عن الأسود بن يزيد قال: أتانا معاذ بن جبل باليمن معلما وأميرا، فسألناه عن رجل توفي وترك ابنته وأخته، فأعطى الابنة النصف والأخت النصف.
Yanzu an shiga gado kenan, shine tsantsan gado. Ku gane wannan. Mutum ne ya mutu ya bari yarsa mace da kanwansa shakiki, uwa da uba ɗaya, ko kuwa ba shi da shakiki, ina da li'abbi, yarinya mace, amma ubansu ɗaya ba, uwansu ɗaya ba, ɗakinsu ɗaya ba. Ku ji gado don ku bar matan su daina kishin tsiya. ‘Ya'yan na uban ne kuma ‘ya'yan nasu ne. Shi ne ke cewa haddasana Mahmud, haddasana Abu Nadir, haddasana Abu Muawiya. In baka san Abu Muawiya shi menene? Shayban. An Ash'ath an Aswad ibn Yazid qal atana menene Muaz ibn Jabal. Manzan Allah ya tura Mu'azu ije kasan Yaman. Kage Mu'azu rayuwarsa baki ɗaya shekara 34 ne har ya gama rayuwarsa baki ɗaya. Lokacin da yake tare da manzo Allah sallallahu bai wuce shekara 20 da wani abu ba, shekara 10. Duk Mu'azu koi na kuke ji haddasa Mu'azu, Mu'azu hada da duk rayuwar da Mu'azu yayi da duk hadisan nan, lokacin bai wuce shekara 20 ba. Bayan manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, shi ya tafi kasan Sham, ina da shekara 35 ko 34 ya bar duniya. Saboda haka kar wani ina nan ya gama secondary ya balaga, ina yawo baya dawo, ina jira shi shiga Regal ya samu diploma, ina nan har yanzu shi bai fara ba. Shi shiga jami'a ya samu diploma, ina nan ya kai shekara 30 kamar samuda, bai aure ba, ba da'awa, bai shirya ba, ina nan shi ina nan wai ina tsammanin Allah zai sauko da manna sarwa ne. Tun kana yaro ka kira zuwa ga Allah ka yi ilimi, amma kana jira shi ka samu shahada, shi ka aure za ka yi da'awan, rayuwan ba annunka yake ba. Wani na shi har yanzu yaro ne, ya gama diploma sai na jira zai shiga jami'a ya samu karatu, ina nan shi ba ruwansa da da'awa, duk abin da ake yi da'awa bai damu ba. Tun ka san me kake yi, ayan da ka karanta, Qur'ani ka karanta, ka koya ma wani bai iya ba. Ba shi ka jira ba shi ka gama digiri na ɗaya, digiri na biyu, shi ka gama, kafin ka gama ka fufura kama ka, kuma ka tara yara, nauyi ya kawo da jikoki, shi wallahi tallahi kuma to lokacin baka da wani abin da zaka yi wa Allah. Ka karanta SAS, ka dan haddace ahlari, ka biya ma wani. Ma wani zama yake yi, shi ya gama digiri ya samu katun gida ya yi aure, shi kenan zai fara dawa. Rayuwar naka ne? Ike cewa atana Mu'azu, Mu'azu ya zo mana, shi Aswad bin Yazid ke faɗa. Ibn Jabar bil Yaman, ya je Yaman mu'allima, ya zo da mai koyi koyi da mu lokacin matashi ne malam Mu'azu. Duk abin da kuke ji bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daidai ba Mu'azu, amma shekara 34 yayi ko 35. Dubayin da an karu ilimi, kagin kasan Yaman baki da lokacin akwai Yahudu, akwai Nasara. Kwanan nan Yahudu sun je sun kwashe duk yaren da suke, duk Larabawan da suke abin nan Yahudanci, ya haɗa kai da Amerika ya kwashe su ya tafi da su. Duk wanda yake addinin Yahudu an tafi da shi kasan Yahudu, suna kula da nasu. Mu da Larabawa ne yanzu Yahudu suna sinsinta duk mutum da yake da akidan Yahudu ana kai shi. Yamanawa ne fa an tafi da su Isra'il, don me? Suna addinin Isra'il. Amma mu da Larabawa yanzu ka je Algeria ko Morocco to sauransu, an ganka baki sha ce abd uskut, ba ma waye ba, kai dan wanka ne. Har yanzu musulmi ba ma sun fahimci juna ba, she alfahari da asali.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi da ya yake shi kenan. Bilal da Bilal an zo fato Maka, Bakar ina nan, Usman ina nan, Shenali ina nan, manyan sahabbai suna nan, da shi da Bilal suka hau Kaba. Abinda manzo Allah ya zo ya ke su kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya doki Bakureshiya asali ya aura ma Bilal. Baki ne Bilal. Abin nan kuma abin nan Usama baki ne, ya bi uwa. Haka manzo Allah ya doki abin nan Bakureshiya muhajira ya aura ma Usama. Amma yanzu har yanzu mu yanwantaka na musulunci da Afirka da sauran ƙasashen ba ma haɗuwa ba. Amma Isra'il ba wanda yake raina kabilan wani kamar Isra'il, amma ya ga mutane Yaman wanda suke da addinin Yahudu ya hada kai an kwashe su jirgi an kai su Isra'il saboda mai addinin su ɗaya. Amma mu da Laraba har yanzu ba mu in ka je haji ma ko ka tafiya ka buge wani uskuta ya abu bawa ka yi shiru. Ma yanzu nan ƙasashen da yake kewaye na wai su ƙasashe yanzu za a ga mutum da gemunsa in she ce dan wansa musulmi ba za a aure ce wai bawa ne. Wani bawa irin sace-sacen da iyaye suke yi da ka ga mutum ya kula wura ce wai ya aure kuyanga. Wali babansa bai taba kashe ko kanangar a cikin fagen yaki ba, amma wai shi da ne. Wannan kuma bawa ne kar aura. In ba Afirka a wannan duhu shi ka je wani gari ka je wani mutum ya aura a ce wannan yarinyan kuyanga ne. Ba taba taba ajini ko ahalari ba taba hukunci a garinsa ba, amma wai wannan bawa na shi da ne. To na jini kuka yi kuka kafa da wannan? Duk waɗannan jahilci ne, waɗannan wuta ne, ba jinin Allah ba ne. Yaushe ne Allah ya mar da bayinsa ya mar maka bawa har ka zo kana huhuci? Musulmi kenan tsakanin ko a bakin mu a nan bakin mu ka je wani garin ka gani wanda yaƙin da ake yi ake shiga nan a kwashe wannan, shiga nan a kwashe, a zalunci shine mutum ke gan shi bawa, shi da ne, kai ne bawa. To duba Isra'il, doki mutum Yaman da zani ma suke daurawa ya kwashe su ya kai su a can. Amma mu musulmi baka ke ma dangin kuma ɗaya, amma wannan gan wannan bawa ne ba zai aure wannan, wannan bawa ne ba zai aure. Kun kaje waje Laraba kuma mata aslamta ya akhi, yaushe ka musulunta? Eh, mata aslamta, yaushe ka musulunta? Lalla mata bai ki sha mai ce mata aslamta, yaushe ka musulunta? Duhu duhu ina nan wanda shekara 1000 da shekara 30 da manzan ya yaki wannan duhu, amma har yanzu musulmi ba su gane ba. Kuma billahi lazim Allah ba ruwansa. She musulmi sun gano kurensu, sun san wannan dan wana ne, wannan dan wana ne, ba bambanci. Ina akramakum inda Allah. Lokacin da ajini za a zaman lafiya. Ka ga aikace turawa suke yi wannan aikin. Allah ya sa mu gama lafiya. Shi yake cewa menene? Fasa'alnahu, shi muka tambaye shi an rajul mutum tufiya ya bar duniya wa taraka ibnata, ya bar yarinya nasa wa ukhtahu da kanwansa. Fa'uta ibnata nis, shaka ba yassa rabi, wa ukhta nis, shi ibna kanwansa kuma ya doki rabi. Na fata an gane. Gobe zan faranta don mene ta karɓi rabi, tunda akwai mai cin rabi, don me ita kuma za ta karɓi rabi. Za mu zo sati insha Allah gobe mu karanta wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكا قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.